Jakadan ƙasar China a Nijar Jiang Peng ya gana da ministan kasuwanci da masana'antu na Nijar Sedo Asman a ranar 7 ga watan da muke ciki, inda ɓangarorin biyu na Nijar da China suka yi tattaunawa mai zurfi kan haɗin gwiwa a fannonin cinikayya da zuba jari. Jiang Peng ya bayyana cewa ƙasar China ko kuma Sin na mai da hankali sosai kan raya dangantakar tattalin arziki da cinikayya da jamhuriyar Nijar, kuma a shirye take ta ci gaba da zurfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da cinikayya tsakanin ɓangarorin biyu da ba da gudunmawa ga shirin raya tattalin arzikin Nijar. Ƙasar China na maraba da jamhuriyar Nijar ta faɗaɗa fitar da kayayyakin amfanin gona masu fa'ida zuwa ƙasar ta China ko kuma Sin. Har ila yau, a wannan rana Jinping ya gana da ministan lafiya da ke lura da yawan jama'a da zamantakewa na jamhuriyar Nijar, wato Garba Hakimi, inda Jinping ya bayyana cewa fannin kiwon lafiya wani muhimmin ɓangare ne na haɗin gwiwa tsakanin ƙasar China ko kuma Sin da jamhuriyar Nijar bisa yadda ya kamata. Tun daga shekarar 1976 ƙasar Sin ta aiki da tawagar likitoci 23 zuwa jamhuriyar Nijar, suna aikin tantance cuta da jinya ga miliyoyin majinyata a jamhuriyar ta Nijar tare da horar da ƙwararrun likitoci a ƙasar. To a ranar Juma'a 8 ga watan da muke ciki an yi taro na 13 na dandalin tattaunawa tsakanin ƙwararru a ƙasar China da ƙasashen Afirka da ke ƙarƙashin tsarin FOCAC, wato dandalin tattaunawar haɗin kan China da Afirka a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania. Dandalin mai taken matakan zahiri da China ko kuma Sin da Afirka suka ɗauka don ganin al'umma mai kyakkyawar makoma ta bai ɗaya, wanda ya samu halartar jami'an gwamnatoci da ƙwararru da masana sama da 300 daga ƙasashe da dama. Taron ya samu ɗimbin nasarori inda ƙwararru da masana sama da 100 na ƙasar ta Sin a Afirka suka ɓullo da matsaya da suka cimma dangane da zurfafa samar da ci gaba da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa na ƙwararrun ƙasar China a Afirka, da yin kira ga ƙasa da ƙasa da su faɗaɗa haɗin gwiwa da samar da ci gaba don zamanantar da ƙasashe daban-daban da gina al'umma mai kyakkyawar makoma ta bai ɗaya. An buɗe gasar wasannin Afirka karo na 13 a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, inda taron ya haɗa da dubun dubatar 'yan wasa da jami'ai da wasu masu sha'awar wasanni na motsa jiki a faɗin nahiyar Afirka domin dai murnar wannan gagarumin biki. A jawabin na buɗe taron, shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo Addo ya ce gasar ta ba da dama ga Afirka ta yi amfani da wasanni wurin haɗa kan nahiyar. Gasar wasannin Afirka karo na 13 mai taken fuskar mafarkin Afirka za ta samu halartar 'yan wasanni sama da 4,000 da za su fafata a fannoni 29. Takwas da suka yi nasara za su shiga gasar Olympics ta bazara da za a fafata a ƙasar Paris a shekarar da muke ciki ta 2024. To a ƙarshen makon nan ne ake sa ran wani jirgin ruwan dakon kaya makare da kayan agaji da ake tsananin buƙata a Gaza zai kama hanya zuwa yankin. Jirgin dakon kayan zai tashi ne daga ƙasar Cyprus, ƙasar Turai mafi kusa da Gaza, inda ake sa ran zai bi ta sabbin hanyoyin jiragen ruwa da aka buɗe. To sai dai a yayin da babu tashar jiragen ruwa da ke aiki a yankin, ba a san inda jirgin zai tsaya ba domin dai ya isa Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 1 bisa 3 na al'ummar Gaza na cikin haɗarin kamuwa da mummunar yunwa, yayin da yara ƙanana ke mutuwa saboda yunwar. Ana sa ran jirgin zai isa Gaza nan da kwanaki 2 zuwa 3 masu zuwa. Jirgin dakon na ɗauke da tan 200 na abinci da wata gidauniyar Amurka mai suna World Central Kitchen ta samar. Shugaban ƙungiyar sanatocin Arewacin Najeriya, Sanata Abdul Ningi, ya ce yana mamakin yadda har yanzu gwamnatin tarayyar ƙasar ta kasa kammala aikin gyaran titin Abuja zuwa Kaduna wanda ya zarce jihar Kano. A cikin wata hira da BBC, sanatan ya ce a lokacin kasafin kuɗin shekarar 2014 aka sanya maƙudan kuɗaɗe lokacin mulkin shugaba Jonathan, amma aka yi biris da aikin. Ya ce hakan ta sake kasancewa a lokacin da Buhari ya zo za a kammala aikin, amma sai gashi tsohon shugaban ƙasar ya kammala wa'adinsa na shekaru 8 ba tare da kammalawa ba. Ya ce ba abu ne da ya kamata ba a ce wannan hanya ta Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano an kasa yin ta, kasancewar wannan hanya ita ce kusan ran matafiya ta motoci a yankin arewacin Najeriya.